الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan talabishin tamu mai albarka, Albani TV, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika wannan gidan talabishin na Albani TV abin alfahari ne ga dukkan Ahlus Sunna, gama dukkan musulmi, kuma sannan wani ci gaba ne da ƙarin alkhairi a cikin wannan aiki namu na da'awa ko kuma kira zuwa ga addinin Musulunci, domin hanya ce ta zamani da Allah ya kawo mana, wanda ta wannan hanya ne za a isar da saƙo zuwa ga miliyoyin mutane waɗanda suke nesa su amfana da karantarwa ta addinin Musulunci. Allah ya ji kan Malam Awwal Albani Zaria, wanda ya yi wannan tunani da wannan lissafi, kuma tun yana da rai watar mun taɓa magana da shi, yake cewa ya kamata duk abin da za mu yi ƙoƙari mu mallaki namu, wanda zai ba mu dama mu yi karatu, mu isar da shi, a fahimci abin da muke so mu faɗa cikin yaren da muke so mu faɗa, cikin lafazin da muke so mu faɗa, kuma cikin wato a iya saƙon da muka yi. Ba lokacin da za ka yi wa'azi ka kai wani guri kana roƙon a saka maka, a cire farko, a datsa tsakiya, a cire ƙarshe, sai ka ga saƙon da ka isar ya je a karkace ko ya je a murguɗe ko bai je a kan daidai ba. To wannan tunani da wannan lissafi da wannan dama da Allah ya baku kuka tabbatar da wannan mafarki namu na Ahlus Sunna ya zama alheri. Muna fata Allah ya dawwamar da wannan gidan talabishin, ya sa albarka a cikinsa, ya kuma sa abin da za a isar na littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai, Allah ya sa albarka a ciki. Sannan na da shawarwari guda huɗu. Shawara ta farko shine ya zama akwai lajana ta musamman wacce za ta dinga tantance irin karatuttuka da ya kamata a saka a cikin gidan wannan talabishin. Kada a kuskura a sa wani karatu wanda ya saba wa manhajinmu ko ya saba wa aƙidanmu ko ya saba koyarwanmu. Sannan na biyu, ya zama akwai kuma lajana da za ta dinga kula da tartibin karatun. Wasu karatuttukan, misali mun san addinin Musulunci akwai ɓangaren aƙida, akwai ɓangaren ibada, akwai ɓangaren mu'amala, akwai ɓangaren akhlaq. To waɗannan ɓangarori guda huɗu duka suna da mahimmanci ya zama cewa a cikin karatu akwai darussa da aka ware musu lokuta na aƙida ne, littattafan aƙida ne za a dinga saka. Akwai lokutan da kuma littattafai ne na ibada, akwai kuma lokutan da littattafai ne na mu'amala da akhlaq, da kuma akwai ɓangaren da ya shafi mu'amala da zamantakewa. Sannan ɓangare na uku, ya kamata a dinga fito da tarihi, ko a ce tarihin malamai waɗanda suke da rai ko waɗanda suka rasu a wannan ƙasa, musamman kuma ganin babu akwai ƙarancin sanin malamanmu na sunna da irin gudunmuwar da suka bayar. To ko da a ce hira ne ko ta hanyar tattaunawa, ya zama cewa an fito da wani program wanda zai dinga kewayawa yana tattaunawa da malamai da rubuce-rubuce da karantarwa da kuma irin gudunmuwar da suka bayar wajen wato addinin Musulunci da kuma tarihin wannan ƙasa tamu da yadda addinin Musulunci ya burin ƙasa a wannan ƙasa da kuma irin yadda ya taso. Sannan kada a manta da janibi guda biyu, ɓangaren yara da ɓangaren mata. Musamman kuma yanzu waɗanda suke yaƙanmu sun fi amfani da ƙananan yara da mata. To dole ya zama fito da program kai tsaye waɗanda zai dinga shafar mata da kuma wanda zai dinga shafar yara, ko da ta ɓangaren haɗa wasu abubuwa ne da za su zama akwai koyarwa ta musamman dai ta shafi mata da kuma su koyarwa ta musamman da ta shafi yara da kuma abubuwa na zamantakewa. Kuma kada mu manta da ɓangaren tattalin arziki da sana'o'i. Muna da sana'o'i a ƙasar nan waɗanda kamar misali zan ba da misali da Kano, za ka ga mafi yawan unguwanninmu sana'a ce ta kafa su. Za ka ga muna da mabuga, muna da marina, muna da 'yan alewa, muna da masaƙa, Muna da dukawa, muna da majema, muna da abin nan unguwanni da yawa sana'o'i suka kafa su. To kada a raba addini da sana'a. Kuma ba dole ne kowa ya karatu sai ya je ya samu aikin gwamnati ba. Raya sana'o'i da cusawa matasa son sana'a da aikin yi yana cin abin da zai sa mu raya tattalin arzikinmu ko mu raya iliminmu, domin da ilimi da kuɗi wajen yi wa addini hidima kafaɗa da kafaɗa suke tafiya. Akwai lokacin da karatu ake buƙata, akwai lokacin da kuɗi ake buƙata. To idan ba mu yawaita masu tattalin arziki a cikinmu, masu sana'a da kuɗi a cikinmu ba, to zai zama cewa ana ta ba da ilimi amma aikin kuɗi kuma yana samun rauni. Saboda haka muna fata Allah ya albarkaci wannan gidan talabishin, waɗanda kuma suka tsaya wajen wannan aiki, Allah ya musu albarka, ya sa musu alheri, Allah kuma ya ƙara burin ƙasa shi, Allah kuma ya sa shi Sheikh Muhammad Albani, Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya sa yana Jannatul Firdausi, da kuma babban malaminmu Dr. Ahmad BUK wanda ya rasu kwanan nan, shi ma muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan dukkan malamanmu na sunna da suka rasu. Mu kuma Allah ya wanzar da mu akan tafarkin sunna, Allah kuma ya sa albarka a rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.